Eh, turƙashi. A yanzu dai haka wato Ilu fa ya riga da ya zama wato wise man, duba da ganin wato yanayin harkokin da suke yi yanzu haka a birni. Gashi kuma Aliya ta riga ta nuna wato interest ɗinta akan wato shi Ilu, ta riga ta nuna mai kan cewa fa wato tana son sa. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka wato suka riga da suka yi zama a cikin motar Aliya. Bayan sun yi wannan zama ne wato Aliya take tambayar sa kan cewa so a yanzu dai haka a rana irin ta yau ya kamata ya tabbatar mata da cewa shin yana son ta ko kuma wato baya santa. Da wato direct Ilu ya buɗe baki ya ce lallai babu shakka Aliya, babu wato wani ɗa namiji da zai ganki ya ce wato ba kya burge shi, duba da ganin cewa idan kyau ne kina da shi, kina da hankali. So amma daga ƙarshe ya ce kawai dai na fi mayar da hankali ne wato akan wancan sabga na sana'a da za mu yi. Kuma lallai babu shakka wato ita Aliya ta buƙaci Ilu ya bata gamsasshiyar amsa kan cewa ɗin yana santa ko kuma wato baya santa. Amma kuma wato direct Ilu ya ce mata ta ɗan bashi lokaci zai yi duba. Amma kuma dai maganar gaskiya, sanadiyar wato wannan yabo da yawa Aliya, wannan shi dalilin da yasa Aliya ta ce so tunda kamar har ka amince kuma ka yarda cewa za ka ji ka ƙara yin nazari da kuma tunani akan abin, so babu matsala, duk abin da ka yanke kawai ka kira ni a waya ka sanar da ni domin na san abin da yake faruwa. Aliya ta so a ce wato ya yanke hukunci tun a cikin wannan mota, wato da a ce ya ce direct wato baya santa, lalle Aliya ta yi alƙawarin cewa ba za ta ƙara wato takurawa rayuwarsa ba. So amma kuma ina, Ilu bai faɗi wato wannan kalma ba, ya nuna wato interest ɗinsa akan nata, shi ma ɗin ya yaba da ita. Wannan shi dalilin da yasa a daidai lokacin da ya kira gida wato ya sanar da mahaifiyarsa akan abin da yake faruwa kan cewa fa ya haɗu da wata yarinya a birni, so kuma fa wannan yarinya ya yaba da hankalinta. Duk da dai wato ita mahaifiyar tashi ta fahimci cewa fa kamar son wannan yarinya yake, domin yanayin wato maganan da yake yi, ya ƙi tafiya direct to the point, yana mata kauce-kauce. Amma duba da ganin cewa ita mace ce, wannan shi dalilin da yasa ta fahimci wato yanayin maganar nashi. Sannan kuma wannan shi dalilin da yasa a daidai lokacin da wato suke magana da mahaifiyar tasa, sai mahaifinsa ma ya shigo, direct ya karɓi wannan waya, sannan kuma suka yi magana. Haka zalika ya ce wa Ilu idan har ya yaba da ita din, ya yaba da hankalin nata, so su babu wani matsala, kawai za a iya yin aure normal. So a nan take Ilu ya ji daɗi sosai da sosai da wannan magana da mahaifinsa wato ya gaya. So amma dai a yanzu haka mun san da cewa bai riga da ya samu wato ita Aliya da maganar kan cewa za a yi aure ba. So amma mene, mun san da cewa akwai gagarumin matsala, duba da ganin cewa shi fa a yanzu haka mutum ne shi wanda yake da aure, kuma ga matarsa Saude. Kuma mun san da cewa Saude kusan ita ce sanadiyar da ya sa wato su Ilu suka shiga cikin gari suka fara neman kuɗi. So amma kuma akwai maganar da wato Ilu ya yi wa Aliya na kan cewa fa lalle babu shakka shi abin da yake gudu, daman tunanin da yake ɗaya ne zuwa biyu, abin da yake gudu ya san da cewa fa ba lalle wato a ta zauna a ƙauyen su na Tungawa. Kuma lalle babu shakka su fa mutane ne wanda ba su da wato wani zaunannen gari, ba su da wato wani gari da suke zaune a shi wanda za a ce dindindin ne, duba da ganin cewa su masu yawo ne, suna neman arziki, kuma duk wajen da wato arzikin nasu yake suna iya bakin ƙoƙari ne wajen ganin cewa wato sun bi arzikin su. Iya ƙauyen Tunga ne kawai wato suke iya zama. Kuma lalle babu shakka ko ina suka je dole dole daga ƙarshe sai sun dawo wato wannan ƙauye na Tunga. Wannan shine abin da ya tabbatar mata. Amma a nan take fa Aliya ta ce mai wannan ba matsala ba ne, su ba da ganin cewa idan har wato ya amince din cewa yana son nata kuma zai aure ta, su wannan ba matsala ba ne. Saboda haka za su iya wato wannan magana daga baya na wajen wato da za a zauna. Sannan kuma a yanzu haka mun san da cewa fa kusan ɗan boko shine yake wa wato Alhaji Dangana komai da komai, domin a yanzu haka wato budurwar da wato Musa yake so, Alhaji Dangana mun san da cewa ita ce yake so. Kuma kusan za mu iya cewa da nama da tsire wato suke competition ɗin nasu, duba da ganin cewa ita yarinyar duka wanda ya bata wato tsire shi za ta so. So idan har ka kawo yau, lalle babu shakka kai za ta kama su. Idan kuma wato zuwa washe gari wani ya kawo nasa wanda ya fi naka yawa, babu shakka to wancan za ta bi ta so. Direct dai bata da wato direction ita wannan yarinya. Wannan shi dalilin da yasa direct wato a yanzu haka ɗan boko ya kawo sabuwar shawara, wato aka tafi mata da wato wani akuya. So a nan take shi ma aka kira Sallau mai nama, domin shi ma fa akwai aikinsa a wannan ɓangare. So bayan an riga da an je, mun san da cewa mahaifinta shi ma ya zo ya tarar da abin da yake faruwa. Duk da dai ya wato ya so ya kori Alhaji Dangana, amma fa a da nan take ɗan boko ya tabbatar mai da cewa fa kai ba ka ce kawai duk yarinyar da wato, ko kuma in ce ba duk mutumin da wato yarinyar ka ta zaɓa shi zaka ba aurawa ba? Sannan a nan take mahaifin nata ya ce eh. So a nan take kuma suka ƙara tambayar ita wato wannan yarinya kan cewa waye take so, sannan ta ce a Alhaji Dangana take so. Da raha da kuma wato murmushi ta faɗi wannan kalma, duba da ganin cewa an kawo mata wato akuya kuma an ce za a yanka mata ta zaɓi irin naman da take so, farfesu ne ko kuma wato a Tsire ne ko kuma balangu ne, wani kala take so, aka ce ta zaɓa. So domin fa a gefe ga Sallau mai nama, duk da dai daga farko ya tambaya shin me zai musu, me amfanin sa. So amma kuma direct suka tabbatar mai da cewa ya tsaya mana ya gani, shi ba sana'a yake ba kuma ba biyan sa za a yi ba. So a yanzu dai haka ya riga da ya gani kuma ya ga yanayin aikin da zai yi. So in muka tsallaka gidan Saudi, mun san da cewa iya kakar Saudi kusan ita ce wato take goyon bayan a wato zaman Saudi a matsayin matar Ilu. So amma fa mahaifinta ina, domin har kawai yanzu mahaifinta ya ƙara komawa wajen Honorable da magana cewa har kawai yanzu wato yana da interest akan wannan yarinya ko kuma yaya. Sannan fa ina, wato Honorable ya tabbatar mai da cewa ba shi da interest, amma kuma mahaifin nata yana ƙoƙarin ya shawo kansa ne. So a nan take da suke wannan magana kuma sai ga yarinya wato Honorable fa ta zo. To yarinya kuma Honorable ta san abin da yake faruwa, sannan kuma ta tambaye shin wannan wato matan auren yake so ya raba aure ya aura ko kuma yaya. So a nan dai take mahaifin nata yayi kwana-kwana, kuma dama ya gaya mahaifin Saude kan cewa irin wannan abu yake tsoro. So a yanzu haka ba mu sani ba ko zai ƙara shiga ko ba zai ƙara shiga ba, amma maganar gaskiya wannan yarinya tashi ta ja haushin abin da ya faru, kuma a nan take ya nuna zai mata faɗa, sannan ta nuna cewa ita za ta shiga gida ta gaya mahaifiyarta abin da yake faruwa. A nan take ya ƙara lallamar ta, ya ba ta haƙuri, sannan ya ce mata zai tura mata wato kuɗin da ta buƙata a wajen sa. Sannan a yanzu haka ta riga ta kamu wato da soyayyar ɗan boko, suna soyayya ne da ɗan boko domin ma da shi suka zo. So a gefe kuma ga tsohon saurayin nata, shi ma fa already ta riga ta guje shi. Wannan shi dalilin da yasa da ya zo ya tarar da su da ɗan boko, ya kira ta ya ce za su yi magana, amma fa ina, ta ƙi sauraron sa, sannan kuma ta ƙi zuwa. Sanadiyar wato shi ɗan boko ya riga da ya siye ta, kuma yana ganin cewa ko kuma tana ganin cewa ba za ta iya wato barinsa a tsaye ta je wato wajen wancan tsohon saurayin nata ba. So a yanzu dai haka Rabi da Ilu, me ya fi burge ku wato game da yanayin takun su? Saboda haka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmuwar da kuke ba mu. Kar ku manta ku danna mana subscribing idan har yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka. Sannan kuma idan har bidiyon na ya burge ku, ku danna mana alamar nan ta like domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu. Ku yi mana comment na tambaya, ƙorafi, yaba ko kuma cin gyara. Sai mun ƙara jami'a da ku a cikin wato wani sabon bidiyo. Haka zalika a cikin wannan tasha samu tilo guda ɗaya da muka saba gwangwaje ku da shirye-shirye masu wato inganci. Bisalam, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon wato bidiyon.